Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan rana ta Juma'a, kuma daidai wannan lokaci da aka saba kawo muku shirin Zauren Fiƙihu, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan gidan talabijin ta New Africa TV Hausa. A yau ma kaman kullum mun zo muku da sabon shiri, sabon maudu'i mai taken abubuwan da ya ratayu akan mai gida dangane da tarbiyyan iyalansa. A tare da ni akwai babban baƙonmu kuma babban malaminmu, wato babban baƙonmu a kullum, Sheikh Muhammad ko Sheikh Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. Malam, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuka je maudu'in namu, kai tsaye za mu shiga cikin maudu'in namu domin mu ji abin da malam ke ɗauke da shi akan wannan maudu'in. To malam, barka da zuwa.
Allah sananku da ƙoƙari.
Yawa, to malam, kamar yadda ka ji maudu'in namu, ɗauri akan bayanin da ya gabata a satin da ya gabata, an fara magana akan ababen da ya ratayu akan mai gida, akan kanshi, yadda zai riƙe kanshi, ya kula da kanshi ba tare da ya shiga abubuwa na sabo ba, yadda zai da'a ga Allah. To malam, mun yi tambaya wanda ba a kai ga amsawa ba har kuma sai lokaci ya yi. To malam, za mu so a ɗaura mana akan wannan tambayan, wato wanda ke bayani akan yanayin macen da mutum ya kamata ya zaɓa wurin aure.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin kal mubtada'ati wal mushrikin. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Yan uwa musulmi maza da mata, iyayena da ƙannena, ina cewa dukkanin yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da ku da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban fili mai albarka, filin New Africa TV. Ba don komai ba sai don tattaunawa game da abin da ya shafi addinin musulunci, da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace da fasarar magabata salaful umma, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan.
Amin, amin.
Babu shakka bayani ya gabata shekaran jiya, Malam Ali, game da tambayar da kai na irin tanadin da ya kamata mutum ya wa 'ya'yan shi, wato na zaɓen musu mahaifiya malama mai tarbiyya ta farko, wato ta gari.
Haka ne.
Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci lokacin da wannan gidan TV ya ɗiban mana na tattaunawa ya ƙare, sai ya zan dole mu jira irin yau.
Haka ne.
Kuma yau ɗin ba mu da dama sai Allah ya kawo mu, to yanzu Allah ya kawo mu.
Masha Allah.
To da fatar Allah ya kare mu da tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaiɗan.
Amin, amin malam.
Babu shakka shi mutum kullum sai ya gyara kansa sannan yake ƙoƙarin gyaran wasu. Idan ni ba mutumin kirki ba ne, ni samu ɗaya wani babban malami limami mai mutunci na auro, har yanzu akwai saura.
Haka ne.
Lallai ni da zan nemo ma 'ya'ya na uwa ta ƙwarai, ya kasance ni kuma na fi uwar tasu. Wato yanzu ina iya ƙara saita ta ga wasu abubuwa, kamar yadda ita ma tana da khibra na in ta samu wani abin da na gwabce, ita ma ta zan tana gyara ne. To wannan shine ake buƙata. Wato bayan na kammalu ne, na samu na yi aiki da awwalu ma yajibu ala al-mukallaf tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi ka ahkami salati wa taharati wa siyam. To bayan wannan ne kuma yana wajaba a kaina idan zan nemo ma 'ya'yana uwa, ba buƙata ta ne kurum ba in samu mai kyawun fuska ko mai yawan gashi ko mai manyan idanu ko mai dogon hanci ko mai kyawun haƙora ko mai leɓo wanda bai ƙwace ko ya ɓata ba ko mai wuya mai kyau ko mai ƙwauri mai kyau ko wani abu ma dai daga cikin salallaki na kyawun ɗiya mace. Idan babu babban sinadarin da ake buƙata, wato zuciya mai kyau, to shikenan ban fa neman ma 'ya'ya na uwa ta gari ba. Kuma kai in manta, ina iya in mutu fa in bar wannan mata da ɗiyana, idan ya balaja'u ce na samo musu, wato wadda ba mai kirki ba, to haka Allah ya saka Allah ya saka da alkhairi.
Tarbiyyansu ƙarshe zai koma hannunta, ƙarshe kuma za a samu gurɓacewan tarbiyya.
To wannan shine, kaga in mun lura Akwai abin koyi gare mu mai kyau. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Akwai kyakkyawan abin koyi gare ku game da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato akwai kwaye shi kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma wannan sai ga wanda ke ƙaunar Allah, yana ƙaunar ladan shi, yana ƙaunar hisabin shi, yana tsoron Allah, yana tsoron azabar shi, wal yawmal akhir, yana ƙaunar yinin ƙarshe ya zo mashi da alkhairi, ko yana tsoron yinin ƙarshe, yana tsoron yinin ƙarshe ya zo mashi da sharri, to sai ya ƙoƙari sai ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kasancewa shi jagora, yayi aurarraki daban-daban, yayi aurarraki ne na tsoron Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya aure na Khadija saboda mai mutunci da Allah subhanahu wata'ala ya sanya mata, mace ce mai kirki, wanda hadisi na wannan Abu Sufyan radiyallahu anhu yana bayyana mana wannan cikin muqaddima ta Sahihul Bukhari. Kaga manzon Allah ya aure kuma Nana Aisha radiyallahu anha. Ka dubi matsayin Nana Aisha, irin tarbiyya da ta samu wajen mahaifinta, dubi babanta, dubi shi mijin nata.
Haka ne.
Ya aure ɗaya Sayyidina Umar, Nana Hafsa radiyallahu anha. Dubi su ummu wannan Salama, Ummu Sulaimin da ya aura ko ka Ummu Salama, kaga duba ka ga irin abubuwan da suka faru. Kaga macen kirki ce.
Gaskiya ne.
Mafi yawa dai matan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aura, ya yi rayuwa da su, to zaka ga mata ne na kirki. Don haka ya zan ba ya da ɗa ko jika wanda ya abin kunya wanda bai dace ba.
Mata ne na kirki.
In ba mu manta ba, Annabi Dawud ya samu ɗa wa Sulaiman, ya ba shi tarbiyya, tarbiyya ta gari. To kullum ashe idan ina buƙatar in samu 'ya'ya na gari, to in zan ne mutumin kirki, kuma in nemo ma 'ya'yana mahaifiya ta kirki, sannan kuma in biyo su da tarbiyya ta karantawa. Idan ba haka ba, to hawa yau ina nan da cikin wasu haƙoƙi da ya kamata a ce na kula da su na 'ya'yana wanda ban kula da su ba, kuma wannan kuskure ne.
Wato malam yana nuna cewa duk wanda yake so ya haifi yara mutanen kirki masu tarbiyya, ya kamata shi ma ya gyara kanshi, sannan bayan ya gyara kanshi ya neman musu uwa ta gari.
Allah ya saka da alkhairi. Ta gari.
To wato gyara kanshi da neman musu uwa ta gari shi yana da alaƙa da tarbiyyan yaran shi.
Tarbiyyar yara, saboda shi zai taro, uwar za ta taro.
Haka ne.
Zai taro, uwar za ta taro. In Allah ya za su rinjaye shaidan akan haka. Duk da yake ana samun kafiri ya haihi dan ƙwarai, ana samun fasiki ya haifi dan ƙwarai, jahili ya haihi malami, amma dai ba shi ya fi yawa ba.
Haka ne.
Kullum ana sa ran a samu wuta makera ne ba masaka ba.
Haka ne.
Idan ba a samu wuta makera ba, an ka same ta masaka, kaga an samu matsala. Ina ganin Hausawa suna gane abin da nake nufi. Wato idan ba a samu dan ƙwarai gidan mutumin ƙwarai ba, an samu matsala. Za ga malami ya auri wata jahila ko kuma wadda ba ta taimaka mishi game da 'ya'ya, sai ga ɗiyanshi sun kasa karatu, ko sun yi karatun sun kasa mutunci, saboda mai uwa ba ta da mutunci.
Haka ne.
Za ka ga mace mai kirki ta haddace Ƙur'ani, ta ci musabaka, ta yi komi, ga waɗanda ya kamata a aura mata, sai ka ga wani ya zo ya gitta kuɗi, sai gaba ɗaya sai a zaɓi kuɗin abin masu Ƙur'ani, sai ka ga ta haihi tantiran yara.
Gaskiya.
Ita ma kafin ta haihu ta riga kallon TV da leƙe-leƙen wasu kalle-kalle sun mantar da ita ma abin da ta karanta.
Dama ta sha'afa daga wannan dukkanin wannan.
Ta tashi daga matsayin ɗaliba ta koma daga matsayin kuma wata 'yar drama, wata 'yar chabros.
Subhanallah. Subhanallah.
Kaga wannan bai da daɗi.
Gaskiya ne.
Allah ya sauƙaƙa. Don haka kira na ga iyayenmu masu son su yi aure da yannanmu da ƙannanmu da waɗanda muke tsara ɗaya, wanda duk zai yi aure to lallai ya kasance shi mutumin kirki. Don baya da kyau kana mutumin banza ka samu wani ya haifi da ya bata tarbiyya, ka zo ka lalata mishi yarinya, wannan bai dace ba. Haka kuma baya da kyau a ce kai kuma kana cikin mutanen kirki ka tashi nemo ma yaranka uwa, kuma ka nemo musu wadda bata dace ba, sai wadda kake ganin kila bata yi karatu ba, bata da wani abu, amma kuma tana da sauƙin tarbiyyantarwa, wato ana iya tarota. Wannan yayi ana auro mace a tarbiyyantar da ita gwargwado, akwai lada ma mai yawa ƙwarai. Ka iske mutum jahili ka tsamo shi ka ƙara mishi haske mai yawa, wannan ba ɗan ƙaramin alkhairi ba ne, duk yana da kyau.
Gaskiya ne.
Eh ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Wato malam, idan na fuskanci bayanan da kake yi, har su ma iyaye waɗanda suke aurarwa ya kamata su dubi waɗanda za su auren ma 'ya'yansu.
Kwarai, ka hango ni kaina ka ƙara min haske sosai, da yake duk cikin maudu'in ne, amma kaga ban zo da shi ba.
Eh.
Ƙa'ida ne ga uba ya tabbatar da ya kiyaye sosai, ya yi kwaɗayi ga ya aurar da ɗiya shiga mutumin kirki. Kamar yadda magabata sun kasance suna bijirowa da 'ya'yayensu gami Ga mutanen kirki.
Wato ka bijiro da ‘yarka ga mutumin kirki ba abun kunya ba ne.
Ba abin kunya ba ne, ba abin kunya ba ne, abu ne mai kyau.
Mm.
Hallaka ragaba fi ibnati fulanin, hallaka ragaba fi kaza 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 da sauransu.
Mm.
Sayyidina Umar ya kasance ya taya ma wa Sayyidina Usman da ya shi. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Ya taya ma wasu, amma suka ɗan shiru saboda sun ji mai gida yana magana ta sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Mm. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To wannan akwai wata mata ta zo ta nuna tana son mai gida, ita ma mata ta ga abin ai abin yayi nauyi, menene?
Mm.
Abu ne mai kyau.
Ita ma da ta fahimci
Annabi ya ce ai ta fi ki da ita tana kuɗayi game da annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
ta furta cewa tana son shi.
To yanzu kuma abu ya canja, yau in zaka ga mata kawai suna dubin wa'ad da mota, ko mota irin mai manyan tayoyin nan, ko mai manyan tayoyin sai ya yana da gida, ko yana da gida kuma me yake ci, menene shi, gida nawa, kamfani nawa, me yake jujjuyawa.
Gaskiya.
Sannan ne kuma za su aure shi saboda motar, ba don kami ba, don kawai su ji ni'ima ta nan duniya ba ta lahira a gabansu ba.
Mm-mm.
Za su dawo mace ta kwashe shekara ba ta sauƙi alkur'ani ba, tana nan da shi an kai ta da shi cikin ɗaki, ba abin da take kallo kurin babban littafin ta network za ta hau kawai, ta je ko Facebook ko ta yi Instagram, menene take kallon Facebook, ga sunan kala-kala, messengers ga sunan suna shiga na abubuwa daban-daban.
Facebook da WhatsApp. Haka ne.
Kaga wannan yana da matsala. Idan uwa ta zan haka take, to haka ɗiya za ta ai ko malami an na mugu, in kan lura haka yaran za su kasance. Wasu malamai suna cewa kaifa ma yakunil muallimu yakun talamizuhu, yadda duk malami yake haka ɗaliban za su kasance.
Haka ne.
Idan jahili ne ɗaliban ba su gane karatu, idan kan mugu ne ɗaliban za su kasance miyagu.
Mm.
Sai dai ana iya samun kullum yukhrijul hayya min al-mayyit kamar da ya gabata, amma kullum a yi ƙoƙari a bi abin da zai kawo sauƙi ga al'amari gare ka, ga uwa da kuma su yaran, da kuma irin tsari na karatun da zaka samu mutane.
Mm. Mm.
Na daga cikin irin wannan ma, bayan wannan kuma saman ma yaro makaranta mai kyau, wurin malami kuma mai kyau. Idan na ce makaranta mai kyau ba mai fenti ko wani abu ba, idan na ce malami mai kyau ba fari ko wani abu ba, a'a, wanda har da kyawawan al'akhlaq, yana ɗabi'o'i na ƙwarai da sauransu, mai kwaikwayon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Wato duk wannan dai yanda za a yi mutum ya zama mutumin kirki har ya kai ga ya samar ma yaran shi uwa ta kirki. To malam, akwai hadisin manzon Allah da yake cewa ana auren mace sabida abubuwa guda huɗu, wanda galibi za ka ga mutanen mu sukan duba wannan abubuwa guda hudun su ce ai akan manzon Allah ya ce akan auri mace sabida tana da kyau ko kuma dan tana da arziki. Malam, ko akwai wani bayani akan wannan hadisin?
Wannan hadisi tunkahu almar'atu li arba'in, ana aure mace don abubuwa guda huɗu.
Mm.
Yana nihin dama haka tsarin mutane suke.
Mm.
Mutane ɗaya dai cikin huɗu ne suke so ga mace.
Mm.
Suna auren mace don kyawanta, suna auren mace don matsayin da take da shi, suna auren mace saboda danginta, suna auren mace kuma saboda me?
Mm.
Saboda tana da addini. Idan an ce addini can wancan lokacin kamun kai, ba ta neman maza, kuma ba ta yadda su neme ta.
Mm.
Ina fata ana fahimta sosai.
Na'am.
Ba ta sata, ba ta yada kai. To akwai masu auren mace in tana da irin wannan sifa.
Mm.
Akwai wanda ke auren mace saboda me? Suna ganin lallai babba ce, tana da kima don kuɗinta ko don wani abu da take da shi. Ana auren mace saboda ɗiyar dangi. Ka auri mace 'yar dangi wadda take tana da dangantaka mai yawa, ana yi.
Mm.
Akwai waɗanda kuma zunzurutun kyawun halitta zai sa su auri mace saboda ta haifar musu ɗa mai kyau irin wannan, ko da mugu zai zama.
Mm.
To amma yanzu wani zamani ake, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake, shi ya ba mu labarin abubuwan da ke kiran mutane su auri mace ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Amma kai sai ya ce ƙarshe me? Fadfar bi zati din, ka rabautu, ka yi ƙoƙari ka ganimantu da ma'abuta addini.
Fadfar bi zati din.
Sai ya ce taribat ya daka, dama akwai jazmul mudari'i fi jawabi talab.
Mm.
Fazfar bi zati din taribat yadaka. Isfar fi'lu amrin nema baniyun ala sukun li'annahu sahihul akhir ولم يتصل به شيء ولخلوه من نوني التوكيد ونون النسوة وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت.
Mm.
تربت يداك، kaga jawabi ne.
Haka ne.
Taribat yadaka, ai hannuwan kasa su rabautu.
Ya da haka. Mm.
Kaga gashi nan, to taribat yadaka, hannuwan kasa su rabautu da mi? Hannuwan ka za su samu. Wato maluma suka ce abin da hadithin ke nihi, in zafirta bi zati din, Idan kan rabauto da ma'abuciya addini, taribat yadaka, hannuwanka za su kwashe turbaya.
Na'am.
To suka ce me ake ne da turbaya? Saboda turbaya ita ce wani bagire da ke ɗaukar ruwa su shiga ta masu ƙwayoyin halitta na ciyayi, idan ruwan ya jiƙa ta kuma ta fitar da tsiri mai kyau.
Wato yana nuna da za a samu arziki.
Kenan hannuwanka zai kwaso abin da zai tsiro ma da alkhairi idan ka samu abuciya addini.
Haka ne. Haka ne.
To kaga wannan kenan. Wasu suka ce a'a, ai ba haka abin yake ba. Suna nuhin illam tazfar bi zati dini taribat yadaka. Kamar mutum ya yi wanka ya shafa mai, hannun shi na abin nan sosai, sai ya dursu ne ya faɗi cikin turbaya. Ya hannun shi za su yi?
Annan za su ɓaci da ƙasa da
To shine suka ce ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana nuhin illam tazfar bi zati din, idan har baka rabautu da ma'abuciya addini, baka samu rabo ka aure ta ba, taribat yadaka, hannun za su turbuɗe cikin turbaya. Ashe bai cikin salo don mutum ya ce ai Annabi ya ce ana auren mace. Annabi bai ce ana auren, cewa ya canza dama abin da ke kiran mutane su aure mace abubuwa guda huɗu ne: kimata, dangantakarta, kyawanta, addininta. To kaifa fazfar bi zati dini taribat yadaka. Ko a cikin wancan fasara in zafirta bi zati dini taribat yadaka, bi ma'ana za ka samu alkhairi. Ko kuma akan waccan in lam tazfar bi zati din, idan baka rabauta da ma'abuci addini ba, taribat yadaka. Sun ce hadithin kinaya ce ke ciki, kuma kinaya alkinayatu to.
Wato malam dai hadisin yana bayani ne ba kamar yadda mutane suke fassara shi a matsayin manzon Allah yana ba su labari ne cewa ko yana musu umarni akan a auri wannan.
A ba haka ba, shi yayi kinaya ne. Alkinaya kuma lafzun utlika wa urida bihi lazimu ma'anahu ma'a jawazi iradati dhalika al-ma'na.
Haka ne.
Lafzun utlika wa urida bihi lazimu ma'anahu ma'a jawazi iradati ma'anahu al-haqiqi.
To malam, kafin mu tafi ga tambaya na gaba, za mu ɗan je hutun rabin lokaci.
Na'am. To babu laifi, Allah ya tabbatar da alkhairi.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kun je bayanan da suka fito daga bakin malam. Za mu ɗan dakata a nan mu je hutun rabin lokaci, sai ku shirya domin ku ji sauran bayanan da malam ya zo da shi. Mu huta lafiya.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun ji bayanai daga bakin malam akan yadda ya kamata mu yi tarbiyyan 'ya'yanmu. To malam, kafin barkanmu da dawowa malam.
Masha Allah.
To malam, kafin mu tafi hutun rabin lokaci ka fara yi mana bayani akan wannan hadisi wanda da yawa daga cikin mutane sun fahimci hadisin a hagunce, ma'ana kaman cewa manzon Allah umarni yake mana da mu auri mata masu kyau, mata masu dangantaka, mata masu addini, wanda hadisan kuma malam kamar yadda ka fassara sai na ga kaman ba haka ba ne ba.
Ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zai ba addini gefe ya ce a kula da kyau kurum, kyawun fuska ba. Amma za a ce kyau yake nufi, to kyawu wanda ya haɗa komi da komi. Wato kyawun kuma yana farowa ne daga mi zuciya mai kyau. Idan mutum ya dan baya da zuciya mai kyau, ai baya da kyau.
Haka ne.
Tunda ya bayyana cewa cikin jiki akwai wani abu wanda yake shine jagoran jiki. Idan ya gyaru jiki ya gyaru, idan ya ɓaci kuma jiki ya ɓaci.
Haka ne.
Da haka masu ɗaukar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce aure mai kyau, in suna nihin mai kyawun ɗabi'a, to ai ba su ɓata, ba su yi laifi ba. Amma ka ce ya ce a aure mai kyau, kyawun wani irin kyau na fuska kawai, to wannan kaga ba haka yake nufi ba. In kana nufin mai addini kawai mai kyawun fuska, shi ma ana yi. Ka samu matarka mai kyawu, mai dogon hanci, mai manyan idan, mai fara'a, mai ƙaunarka, mai sigogi irin wannan namiji ke so, a irin su ake so shi ma don da soyayya ta dawama.
Haka ne.
Amma ya kasance wannan abin nan na baya da na ambata yanzu mamu ne, liman na can, wato
Shine fasfar bi zati din ɗin nan.
fasfar bi zati din.
Shine kamar magana da shi ma manzon Allah ya a ƙarshe.
Allah ya saka da alkhairi. Ko da ba ta da addinin, in akwai alamar za ta karɓa, kila kamar iyayenta sai mata sakaci, amma kuma ba a bari ta lalace ba, tana iya karɓa addinin. Ana yi ai. Kwarai, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai hana ba. Duk lokacin da mutum ke nufin annabi na ce ya ce ya aure mai kyau kawai, to wannan bai wa annabi adalci ba, kuma bai kyauta ma annabi mu ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallam.
Da fatan mu ce Allah ya taro yan uwa masu irin wayannan manufofi don su gyara.
Amin amin. To masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kun ji bayanai kuma da fassaran hadisi daga bakin malam.
Allah ya saka da alkhairi.
To malam, mun ji siffofin da ya kamata mutum, siffofin da ke ga mace wanda mutum ya kamata ya duba wurin neman aurenta. To malam, so da yawa wurin biki na aure za ka ga ana waɗansu ababe haka nan waɗanda kamar sun fita cikin sharaɗi na musulunci. Kamar yanzu nan za ka ga ana wai akwai rana na Mother's Day, akwai Bachelor's Day, akwai Spinsters Day, haka nan da launching, wanda duk kamar harka ne na baɗala haka nan. To wannan shi bai tasiri akan tarbiyya?
Wallahi malam, Allah ya saka ma da alkhairi. Na yi ta faɗa gaskiya gida game da Mother's Day wanda ka faruwa musamman lokacin aure. Wato akwai yada kai a bayan ɓata addini, akwai ɓata akhlaq ma, kai ɗan al'ada ma, a ce ya ba al'ada iyayen shi ya kama wata. Don Bahaushe yana da al'ada ta kunya. Bahaushe yana da al'ada ta kunya. Sarakuwa tana jin kunyan masu rikinta ya ga fuskarta, tana soke kai in za su magana kamar da surukin ke soke kai.
Haka ne.
Amma yau sai ya zan mu inda na sani Najeriya, an samu arewacin Najeriya na sani ba kudu ba.
Haka ne.
Mai yiwuwa suna yi kowa sun fi mu yi. Amma za ka ga mutum ya zo ya auri mace ya islamiyya fa, ta yi komi, amma saboda 'ya'yanta sun yarda da kiɗa da sauran abubuwa, sai ka ga sai rana aure sai a zo a yi aure, wai sai ka ga mijin ya je ya kama wani sabon gida ko wani abokin shi wanda ba a tare ba, a zo a tara kujeru, a tara makiɗa da abokan shi su zo su dawo, sai uwar shi ta ci ado da ita da abokananta, uwan matan ma ta ci ado da ita da abokananta, su shiryo kuɗi sosai da sosai, za a zo a wa ango da amarya kiɗi cikin mutane su yi rawa, a zo ana liƙa musu kuɗi, ana dangwaran mata, ana zungurata. Bayan an ƙare kuma sai a ce to yanzu sai uwa ango, ita ma uwa ango sai ta zo ta yi rawa, sai mijin ɗiyarta sai ya zo ya dangware ta da kuɗi da yake so.
Kamar yadda suke cewa ranar rana ne na iyaye mata.
Waye to yana a ranar farin ciki ce, ranar murna, rana ce mun roƙi Allah ya gwada mana ita kuma ya gwada mana.
Subhanallah.
Ai kai, wasu kuma na can ransu ya ɓaci, ina dai Allah ya hore musu.
Subhanallah.
Ko asbaha alladhina, ko kuma a ce da wanda ba su sani ba suna cewa abin nan ya laita lana mithla, ya laita lana mislu ma utiya qarunu.
Misla ma ataita fil qarun qaruna.
Ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu lazu hazin. To wasu na can gefe suna cewa kai, amma ka yaran sun ji daɗi da su da ya jiya da ake ta yada su, ana yada hotannin su, kun ji yan iska, kun ga mutanen banza, kun ga wani bazan. Kai ka sa uwar matar ka rawa, ka dangwale ta, ka ɗauko uwarka ka sa ta rawa, ina mutunci?
Gaskiya.
Tun nan kai ka riga ka san gidan da ka yi aure ba gida ba ne, gida ne kullum rikitaccen gida. Dole ne ɗaya ka ta yi rawa in ta tashi, dole ne ɗanka ya lalace in ya tashi. Ka riga ka sau karan da za su ƙona ka da kanka. Wanda wallahi in mutum na da mutunci ya ma kalli wannan abin ma yana nuna mutuncin babu shi, dan ba ya yiwuwa.
Wato shi wannan abin da suke yi ba wai addini ba kawai suka saba, al'ada ma.
Har da al'ada ma ta Bahaushe an ci amanata. Ba haka aka sani ba. Idan an yi aure, abin da Bahaushe ya saba da al'ada shine dangi za su zo, amarya tana lulluɓe, ba a ganin fuskar ta, a rinka cewa wane ya ba da kaza, wance ta ba amarya, ta wanke amarya da kaza, a dan tara ma amarya wani abu ta riƙa, uwarta ta riƙa wani abu, tana ji waɗanda sun kawo ta biki.
Gaskiya.
Shine yarinya za ta je ta dan fara soya gyaɗa da wasu abubuwa, tana dan saidawa nan cikin gida, suna cikin gida.
Nan ma 'yan uwa mata ba za su ga fuskanta ba ballanta.
Ba su gani, rufe ta ake yi. Ango ma za ka ga ranar wankin ango shi ma ba hitowa yake ba, ta yau koma a gefe. To amma yanzu hitowa zai sai yayi rawa da shi da matar, ga 'yan iska sosai sun bayyana, ga mutanen marasa mutunci, ga masu bata al'adar Bahaushe, bayan sun ci amana addini, sun bata akhlaq, sun jawo hankalin mutane, an yi diversion ɗinsu daga wani wuri zuwa wani wuri. Wannan, Malam Ali, yana da muni ƙwarai game da tarihin mu Hausawa, a ce mu ne za mu koma baya wayanda adda manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya ce ma min shay'in yuqarribukum ila aljanna wa yubaidukum 'anil nari illa qad bayyantuhu lakum, wa ma min shay'in yuqarribukum ila an-nari wa yubaidukum 'anil janna illa bayyantuhu lakum.
Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Menene ya rage? Ba abin da ya rage yanzu illa izgili kawai. To menene baka ji ba? Ko babu komi, ko babu kiɗa, mutum ya yi rawa ya san bai yi aikin ƙwarai ba.
Gaskiya.
To balle da kiɗa kuma, a ce radda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke yin walima, in ya samu irin wannan kairan nan ne za ku zo ku yi Mother's Day, a yi picnic, a yi cocktail party, a yi menene, ga suna abubuwa daban-daban, a kwashe 'yan mata a je da su daji cikin labaye, a yi wasu abubuwa, wannan ya ja wannan, wannan ya ja wannan, Yahudanci zalla.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ce Bahaushe ya dawo da irin wannan ɗaya shi. Kai ɗanka akwai ƙarami, akwai mai bi mishi, akwai wanda ya kusan isa aure, wani ya isa aure, ya ga kai baban shi ka aure yarinya ta biyu, ka je da ita wani daji ko Gotomo ko wani daji na Golango can wajen mu nake magana, ko can wajen ku, a ce tsakanin Maje da wani iri mutum ya an je da manyan motoci an shiga, kowa kwashi tashi yarinya ya je da yadda iyayenta.
Haka ne.
In an dawo, angon ya zo da mata, a yi musu kiɗi, Malam Ali, su rawa. In sun ƙare kuma a kira uwa tai, ita ma da ita da masu koya mata baya, su ma su zo su yi rawa. Uban shi na zaune, uban matan na zaune. A ƙare a ce to saura uwa ango, ita ma ta zo ta yi rawa. Mala, ina mutunci? Wannan fitsara ce wanda Bahaushe bai saba da wannan ba kwata-kwata.
Gaskiya ne.
To bale ma a ce uwa uba shi addinin Musuluncin wanda an kai raga-raga da shi, an koma Turawa. Mutum ya zan bai shawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yana shawar maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Mutum bai shawar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yana shawar bid'a da kaba'irori daban-daban waɗanda ke kishi, waɗanda ke opposition, wato suna kisantaka da mi da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yayi kyau?
Gaskiya malam, ya abun nan.
Kai, Allah shi mana tsari da irin wannan, ba kyau.
Amin, amin, amin malam.
Allah ya kare mu, Allah ya shiga tsakaninmu da lalacewa ta al'akhlaq da lalacewa ta addini.
Amin, amin malam.
Wannan Allah ya mana tsari, Allah ya kare mu, ya kare al'ummar musulmi.
Amin, amin. To malam, a bisa ga bayanin da ka yi, wurin gayyata na aure akwai wani abin da suke yi, suke ce ma pre-wedding picture, wanda za a ɗauki hoto da ita amaryan da shi angon.
Yeah.
So hoton za ka ga ya taɓe ta, ya rungume ta nan, ya abun nan.
Hoton da
Wani lokacin aka yi magana sai su ce ai ya biya sadaki. Haka.
idan mutum ya biya sadaki na mace da shaida na cewa an ce an bashi, ko da siga an yi an ce an bashi, ya ce ya karɓa, ga shaidan an samu, ga waliyi, waliyi ya bashi, Ba ana ganin kamar tashi bace.
Mm.
To ƙaddarta ma sun tare. Wa ya ce su zo su bayyana, ita ta bayyana siffar ta ga hili, wuyan ta sake ana kallo, wa ya ce? Bale abin nan ba a ko kai ƙarshe ba.
Wato a ƙaddara ma an yi auren, an yi komai, wannan abin da suka yi ba.
A ƙaddarta ma an yi auren. Yanzu kamar misali matata wadda nake aure da ita shekara 20 da wani abu ko shekara 10.
Mm.
Wa ya ce ta hito wa mutane da sutura ta gani tare da ita har mu yi hoto muna lema, wa za mu nuna ma, wa an ka ce mu nuna ma? Wannan shirme ne kawai, baya ciki. Har saduwa da iyalin naka da ba kallo ake ba, Allah ya ce ku ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Wajen saduwa ma da iyalin, Ubangiji ta Allah umarni da a ji tsoron Allah. In ya zan Allah subhanahu wata'ala na umarni a ji tsoron Allah tsakanin miji da mata da ke cikin ɗaki kawai, ina kenan ga wanda wai free wedding mene ne?
Mm. Pre-wedding pictures.
Pre wedding pictures, hotunan da ake yi kafin ɗaurin aure.
Pictures. Mm.
Kaga yarinya tana yawo ta yi bijin ko ina tana abin nan, eh ai gobe ne, jibi ne, ko on Monday ko on Thursday, suna an koma Hausa ma ta ɓace. Yaushe za a yi? On Monday za a yi. Yaushe a on Monday? A yanzu ke kaka baki san on Monday ba? To ina na sani wannan. Kai wallahi dai kaka akwai matsala. Ke ce ke da matsala saboda ke karkace ma abubuwa.
Gaskiya ne.
Ki ce yawmal ithnain, ran Litinin,
Mm.
ya fi daɗi. Eh, amma da za a yi kuma ma sisters ɗina su antiyo da su antiwa da kaza kaza kaza, lalaci da zalla, babu addini kwata-kwata. Ana son dole sai an koma batu turawa, ga baki, ga rashin kunya, ga wani iri, sai ka zan bature. To ka zan bature, daraja ka kara ko lalacewa?
Gaskiya lalacewa.
Don haka Malam Ali, irin waɗannan mutane, ni na san wani ɗan boko, ɗan siyasa ne, wallahi da kanan shi ya sa matar shi sun kai hoto an kasa ga TV ma, abin da ya zama sanadin kiyayya kenan da kanan nashi. Dan boko ne sosai, amma ganin kanan shi ai wannan, wallahi ya ce ba ruwan shi da sha'anin auren. Yana da kyau irin haka a kwaɓi yara.
Gaskiya.
Ba laihi ka yi invitation, amma kaka ce sunna ce invitation kuma. Ka yi invitation ɗinka dai zan latest ɗin za ka tura ma abokananka, ka yi ja'izi.
Mm.
Amma ka ce annabi ya ce a yi invitation a yi gaza, wannan kaga babu dalili.
Gaskiya ne.
Invitation na mai na gayyatar mutane ɗaurin aure gwargwado, kuma ba dole sai an gayyato mutane na nesa nesa ba. Eh?
Na kusa ma sun isa.
Kawai da an samu mutum, wato ban mantuwa wata rana wasu malamanmu, wani daga cikin malaman nan da suka rasu, su Sheikh Sa'udu Aljarbo, sun zo Sokoto lokacin wajen mana daura ta zuwa jami'a Islamiyya da ke mu Allah bai kaddarci mun ka samu zuwa ba.
Mm. Mm. Na'am.
To me zai faru? Saboda kima su ai malamai ne, sun zo daga Makka, an gayyace su, sun je wani ɗaurin aure nan cikin Sokoto. To lokacin da aka je wani ɗaurin auren, sai ka san mutanen mu gidadawa, wani sai ya san shi ya uban ɗaya, sai ya ƙi zowa da wuri, sai an tai an kira shi a ce ya me ake jira, a ce a ai uban ɗaya bai zo ba, kaji kaza kaza, kana ta yana izza wai sai ya nuna shi ya uban yarinya. Shine Larabawan sun kamatsu cewa to fa ya za a yi, shin me za a yi, shin faɗa ne za a yi ko aure? Yan aure ne, mutum nawa suka zo, an ɗaura shi kenan. Amma yaushe mutum wani zai je gona, wani zai je ofis, kuma ka'ida ne ya je cikin lokaci, wani zai je kaza, ko ma bai zuwa ko ina. Shin dan me za a ce mutum gashi ya zo kuma a ƙi yin abin da ya kamata?
Wato in aka taru wurin aure ba sai an jira wani, in aka samu shaidu, aka samu wali wanda zai ba da aure da wannan.
Ba sai an tsaya wani jire-jire ba. Shin wa ya kira a yi aure? Ba iyayen da masu auren ba?
Haka ne.
Ya za su bari a riga su?
Haka ne.
Dan me za su nuna mutane wayo?
Haka ne.
Shine to bayan an zo kuma an sun gaji, sai ga masu auren sun zo, shine an zo an ba da auren, za a sai an ka ce su yi huɗu ba a ɗaura aure. Kawai inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina kaza kaza, ya ayyuhan nasu taqu, amma ba'd fa inna fulanan wakalani ala inkahi fi inkahi liinkahi bintihi fulana ma'a إلى فلان على صداق وزنه أو قيمته أو مقداره كذا وكذا وكذا، وأشهدوا يا جماعة فالله علينا شاهد، فجزاكم الله بخير وبارك الله.
Mm. Wato sun zo suna ta abin nan kuma.
Shikenan sai an ga ce to ai kuma ga malam wani can shi ma ya ƙara.
Wato kamar yadda ake a ce malam malam wani malam wani.
Irin da muka saba. Suka ce kenan namu bai ba.
Haka ne. To malam, kafin mu kai gaba, za mu ɗan dakata nan saboda hutun rabin lokaci.
Allah ya sauƙaƙa. Ta kuma hutun.
To masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan dakata a nan saboda hutun rabin lokaci.
Ta to babu laifi.
Sai ku kasance da mu domin jin ƙarshen shirin namu a yau.
A huta lafiya.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku kuma taku, domin kawo muku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
A jama'a, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun ji bayanai da suka fito daga bakin malam, da fatan za mu yi aiki da su. To malam, kafin mu tafi hutun rabin lokaci kana bayani akan baƙi da aka taɓa yi a can wuraren ku, waɗanda suka zo wurin ɗaurin aure, wanda an ce su yi huɗuba, bayan an gama ɗaurin aure aka ce wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi.
Na'am.
Baka kai ga ƙarshen labarin ba.
To wannan shine bayan mun shiga aji. Shine shi ɗaya daga cikin malamai ya ce, wallahi ajaban li sha'nikum ya Najeriyun, alaysa idza kana hunaka kaza wa kaza wa jaa wahidun wa ashhadahu an-nasu ala an yakuna khatiban wa khataba wa bayyana wa ashhada, idan madha tabaqa wa antum tu'akhiruna an-nasa عن العقد زمنا، وترى أن الأب يتأخر ويغيب وأشياء كثيرة ترتكبونها، فمن حقكم أن تكونوا متبعين لي haka abubuwa da dama yana tafi yana ganin kamar ga abin da muke ga wannan ya ce sai menene ka gani.
Wato kamar yana zargin wannan a ce wannan yayi, wannan yayi, a jira wannan, a jira wannan, kuma alhali ga mutanen da sun isa a ɗaura aure da su.
To abin takaici ma ya ce bayan an kare kuma sai ga su ma maroƙa waɗanda ke zuwa su ma su yi nasu, wannan ya je wannan ce an bi dai kurum dai sunna tana ga baki ne, addinin mun yi nisa da yawa. To yana da kyau gaskiya, ni kullum abin da ka bata min rai ma a ce Bahaushe ya yi kowa zumbulewa.
Gaskiya.
Kuma Bahaushe shine mutumin da ya kamata a lissafa, ƙila an cire Balarabe tunda su suna da mai gida cikinsu.
Haka ne.
Ko ni kama ina ganin Bahaushe yana da kyau a ce ya zan na biyu ko na uku.
Gaskiya ne.
Bahaushe ga addini, sallah. To amma sai ka ga sallah ba ta hana mu zo mu yi kiɗi mu yi rawa kusa ga iyayenmu. Mata suruki na, ka san Bahaushe in ya ga surukin shi da faɗuwar ƙasa yake yi. Shari'a ta hana faɗuwar ƙasa. Ko? To amma duk da haka kuma yana jin kunyan mayewan dogon motsi kusa ga mahaifin matashi ko mahaifiyar matashi. Kamar yadda mace na jin kunya ta yi fitsara ko wani abu na rashin kunya kusa ga uwan mijinta ko uban mijinta.
Wato wannan shine asalin Bahaushe.
Haka asalin Bahaushe yake. Bahaushe na jin kunya.
Ba ka lura lokacin da aka fara ma barin tara su ma haka da yake ana ganin Yahudawa da yane in mutum ya bahulan masa ya ce mai dan neho dan kaza kaza kaza.
Haka ne.
Ka gani? Bahaushe duk yana, Bahaushe na jin kunya hejero da mace suna tahiya. To sai ya zan yau tun kafin macen ta je gidan za a hito da kai ku tura Kano ko Kaduna a samu wani makiɗi na ƙware ɗan balajabu wanda zai zo ya yi kiɗi ya hece a lema kuɗi a kashe kuɗin da ba a iya kashewa cikin Ramadana wajen taimaka ma tafsiri ko addini na musulunci. A yi kiɗe-kiɗe a ɓata swan wata, spring water, wani iri alma'u safi ga sunan royal water wani iri, a sha juice daban-daban, a kashe kuɗi a ɓata gari da ledodi da condoms na fasikanci da yan dare wasu za su rinka fasikanci da matan mutane, wasu ma ga sunan abubuwa wata mace kai abin waɗannan tana da yawa fa.
Allah ya sauke malam.
Kaga wannan ba daɗi a ce mu ne Hausawa za mu irin wannan.
Gaskiya ne.
Don haka ina kira da murya mai ɗaukaka da fata ba don waye don wulaƙan ai ni Bahaushe ne, amma yana ɓata min rai ƙwarai a ce Bahaushe na da wasu abubuwan da ba su da daɗi.
Gaskiya. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Bai dace ba, kamar Balarabe ne ya lalace, bai kyauta ba, ya ja ma Larabci kunya, ya ja mana matsala.
Haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ya sauƙaƙa.
Amin amin. To malam, kamar yadda ka fara bayani akan wancan masu ɗaukan hoto ya taɓi ita amaryar duk da kafin a ɗaura aure, akan cewa ko da ma an yi aure hakan bai halatta ba.
Malam Ali.
To wancan dalilin da suke bayarwa na cewa ai an biya sadaki. To wai dalilin nasu na da ƙarfi cewa in mutum ya biya sadaki zai iya taɓar matar ko yariyar da yake so ya aura?
Ko shakka babu akwai fatawoyi waɗanda ana sake su ko da wani lokaci, akwai fatawoyi da ba a saki saboda mi wasu ilal da ke faruwa. Ina fata kuma masu saurare za su fahimce ni. Kamar ya lokacin da mutum ya zo ya nemi mace, an ce an ba shi dama ya yi magana da ita, to baya da dama ya ce zai taɓa jikinta ko wani abu, kawai ba dogon tsari za su ja na magana ba, zai dai zo ne ya nemi sau wajenta. Wannan shi ne ka dube ta, don ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka dube ta zuwa ga abin da zai kira ka zuwa ga ka aure ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita ko mace in za ka dube ta don ka samu abin da zai kira ka zuwa ga ka aure ta, ba tsiraicin ta za ka gani ba, halittar ta kawai, fuskar ta kawai da kira jikin kafafunta, ba sai ka tone masu wasu abubuwa ba na jiki. A'a, duk da yake akwai wani malami da ya tayi akan haka, amma ba dole sai an bi shi ba, tunda ba haka mai gida ya ba.
Gaskiya ne.
Dan ya ce ai Annabi ya ce to ai bin nan sai ka, to shi yayi aure, shi ina ya buɗe wannan wurin da kace a buɗa.
Wato tun da ya faɗa sai a duba kuma a ga ya yayi shi.
Eh to ai ka sani ai magana shi ta yi aikin shi ƙarhi. To eh to ina magana shi inda ya ce a buɗe wannan wurin?
Gaskiya ne.
Bai faɗi ba. To don haka shikenan sai mu tsaya nan. To yanzu mutum ya zo ana nan yana cikin neman ta dai sai an ga ce kai mutane na nan sun matsa, ya kamata ya ne ga a yi mata matsayi. Menene matsayi? A sama mata mijin aure. Sai a zo iyaye su kira mutane su shaida an ba wa na wance. Idan an ce an bashi sai me? Sai a je ya karɓa ko bai karɓa ba, ya tura wakilai sun ce mun karɓa, shi ake ce masiga. Idan an ƙara wannan sai me? Sai waliyi. A to ai waliyi ne ya bashi, ga waliyi ga siga, sai me? Sai batun sadaki. To an yanka mata sadaki 50,000. To ai ba biya ba, an dai yanka, eh akwai shaida an sani, eh shikenan. Sai me? Sai shaidu waɗanda za su san cewa an bashi ita. Akwai shaidun ko babu? Akwai. Ta zama matashi ga yadda shari'a ta nuna. To amma sai ya zan mu Hausawa muna da wani abu da muka shigo da shi. Menene za ga an shigo da kuɗin korar dan makace kana son yarinya. To mu Hausawa yanzu an kai inda sai a ce sai ka biya kuɗin ka gani kana so. Cewa ma ka ce kana so sai ka biya, wa ya ce ka ce ka gani kana so, shi ma sai ka biya. Bayan ka biya wannan kuma sai a ce sai ka biya kuɗin fara magana na buɗe baki, ba na can buɗin baki na kwanan aure ba. Wannan ma na fara magana ita ce kuma sai ka fara nuna wani abu ka turo. To in ta zo ka kira ta ɗin bakinta zai buɗe cewa tana so ko yaya. Bayan wannan kuma dole sai ka yi ƙoƙari kuma ka hitar da me kuɗi na farkon ganin ƙannanta. Wasu wurare ake haka. Don da ka zo za ƙannanta za su ta zuwa sai ka biya shi ma.
Sannan sai a ce ka kawo kuɗin shiga gida, shigowar da ka yi gidansu ma ka sallama. Bayan kuɗin shiga gida kuma ka kawo kuɗin hitowar ta gida. Bayan wannan kuma shine sai ka kawo kuɗin korar ƙattan gari, wato waɗanda kuke nema da su can da kafin a ce an baka.
Wato da akwai wasu ƙattai da suke zuwa wurinta.
Eh, waɗanda suka shigo, to sai ka biya shi ma. Ko da za a hankalta al'ada ta bi duk ta yi dismiss, ta yi disqualifying ɗin mai sadakin da an kai.
Gaskiya.
Ba ma sadakin ake magana ba. Hasali ma sadakin za ya ga 30,000, amma abubuwan za su biyo suna da yawa. Ba laifi mutum ya ba matar shi sayayya ta ƙwarai, ba laifi. Ko da yarjejeniya ne an kai, tunda Allah ya ce wala junaha alaikum fi ma taradaitum bihi min ba'd al-fariida. To amma abinda ake nufi shi kullum mutum yayi ƙoƙari ya ga shin abinda ya ɗin nan shin yayi daidai da na mai gida ko yaya. Sayayya ba laifi bace, amma ka gindaya akwai kuɗin kaza, akwai kuɗin kaza, akwai kuɗin kaza, to wannan annabi bai faɗi ba.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To don haka kenan bai yiwa mutum ya zo don an yi mai wannan, don shi Bahaushe lokacin da ya ce ya baka, shi bai yadda ya baka wai ka sadu da ita ba. Ashe kenan tun da bai yadda ya baka ka sadu da ita ba, jin daɗi da ita na shafar jikinta ma bai dace ba. Shi ga yadda Bahaushe ya faɗi.
Wato kamar shi yana nufin ya amince da zai baka ita.
Ya da amince ne zai baka, ya faɗi ne don ya rage ma jama'a, ya kori sauran jama'a.
Eh. Mm.
To tun da kuwa haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarci wato Bahaushe ya yi wannan.
Mm. Mm.
To shari'a za mu bi ko Bahaushe?
Gaskiya ne.
To har yanzu dai ba a cimma abin ba, don haka kada a ce an ba mutum mata kai tsaye ya je ya far mata, baya cikin tsari.
Mm. Gaskiya ne.
Tunda shi uban bai yarda a yi ba, amma fada shari'a ce kurin yadda ta kama, in an ce an baka, ka ce ka karɓa, ga shaidu, waliyi ya ce ya baka, menene ya rage? An samu mahalli shine ga mijin ga matar, an bashi ya karɓa, waliyi ya bashi, shi waliyan kanshi ne ko ya tura waliyi ya karɓa, ga masu shaida, ko da wani zai ana ce kai wani wa an ka ba ita kaza kaza, menene ita shari'a bai ta ce ayi an yi.
Duk sun shaida.
To amma Bahaushe na da nashi tsari, shi bai yadda ba, yana son sai an kai kuma wani lokaci wanda zai sanyawa shine sai a zo a yi.
Mm.
To kaga shi wannan Bahaushe ya sa shi.
Mm.
To ko yana yiwa mu tashe shi yanzu kawai? Baka da dama, baka da dama.
Gaskiya ne. Mm.
Sai dai in kana da ɗiya yanzu kana buƙatar kai irin wannan, mutum ya zo neman ta ka ce a'a, sai na tashi mata aure.
Shi ne kawai.
Idan lokacin mata aure yayi kawai shikenan, sai ka dubi masu cikin masu addinin ka zaɓi mutum ɗaya waɗanda sun ka nuna suna so. Kira wani, to yarinya nan kana nan kana cikin masu so, eh to an baka, ka ce na karɓa, sadaki kaza, ya biya shi, amma a ku shaida sai a ɗaura aure, shikenan.
To Allah ya sa mu dace malam.
Wannan shine, Allah ya samu dace kuma ya tabbatar da alkhairi.
Amin amin. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kun ji bayanan da suka fito daga bakin malam.
Allah ya ƙara rufe asiri.
Allah ya ba mu ikon aiki da waɗannan bayanan. To malam, za mu ɗan dakata a nan, lokaci yana ɗaga mana hannu sai sati na gaba.
Babu laifi Malam Aliyu, Allah ya saka ma da alkhairi, ya saka ma wannan gidan na TV da alkhairi.
Amin amin. To jama'a masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan satin.
Na.
Sai wani sati na gaban Allah ya kai mu, za mu ci gaba da wannan shiri insha Allah. A madadin ni da abokan aikina muke cewa da ku a huta lafiya. Assalamu alaikum warahmatullah.